Mata, muna da batch A mothers da batch B mothers. Muna da batch A mothers da batch B mothers. Sai wani wa'azi matan ta ce, "Malama, har da C da D muna da shi." Da C da D. Batch A mothers da batch B mothers su ne batch A, su ne iyayenmu da kakanninmu da ba san komai ba, amma sun san darajar kansu da kimar kansu da martabar kansu. Sun yi wa iyayensu tarbiyya da su ne gwamnoninmu yau da su waye waye. Wallahi sun musu. Mu kuma ƴaƴanmu yanzu, mu muke biyan kuɗi mu je class a musu JAMB. Mu muke biyan kuɗi mu je a rubuta musu exams. Mu muke koya musu sata. Mu muke zuwa mu shaƙe malami, mu yi dambe da malami. Iyayen yanzu, mu da muke zuwa mu kai shi police station, mata ta zage zage ta yi dambe, bata san darajar kanta ba balle na malami. Wannan mata ne ya ta ba da gudunmawa al'umma? Gaya mun, wannan mata ba ta ba da gudunmawa al'umma? Ana magana baban shi bai taba shi ba, wanda ya sai ga cikin tsufa ya je ya sha ƙwaya, ya zo zai taka ki, kashe ki, ya kwashi gado. Ba shi ne gudunmawar ba? Ai ke kika ba wa kanki wannan mummunan gudunmawa. Yaro ma ya saka miki da alkhairi. Ai sako da alkhairi ya saka miki ne ai. Kin gane wannan? Sallah baki mai kyau ba, kina ganin kaman kuɗin ba zai kare ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tanadin abubuwa biyar kafin biyar su zo muku. Menene? Ya fara da in kana da rai, ki tanadin mutuwa. Eh, in kina da yaranta, ki tanadin tsufa. Da haka Juwairiyan take? Ba ka take ba ai. Malama haka take da? Ba ka take ba. Ke din haka kike da? Yanzu akwai jaririya ne anan? Ai babu. Haka muke da jarira na yanzu ma ga wani a cinya yana shan nono. Ba ka bane? To wannan ya ishe ki. Idan kina da kuɗi, ki tanadin talauci. Kin samu opportunity, tanadin rashin opportunity. Wannan shine rayuwa. Duk abin da kika samu, wannan kuɗi kuma duk dangi da Allah ya bayar, duk dangi ku rubuta ku aje a ƙauye ko abu ne, ba taɓa yin dangi guda ɗaya da babu mai kuɗi a cikin su ba, babu. Ki je ki yi analysis, ki bincike. Duk dangi da kuka sani, dangin duniya, ba a taɓa yin dangi guda ɗaya da wani mai kuɗi wani kuɗi ba. Wannan mai kuɗin dangi, kuɗin na dangin ne. Shine za ka yi zumunta. Kuɗin da kake da shi, wannan ɗan dare a bada kuɗin goro, a bada kuɗin uniform, abin da kike da shi nan ki yi zumunta. Shi yasa aka ce ranar gobe kiyama wannan zumunci da amana zai tsaya kan siraɗi. Wallahi da kansu za su karɓa ki zumunci da siraɗi. Yau ba gashi ba a gudan muna gani ba, ko ba muna gani ba? A waje gani ai bako ni wallahi ba su gaya min za su zo ba, sai ai ta tutura baki. Yaran ba su san darajar kawo balle san darajar goggo. Wata ta ce min, "Malama Jore, kin faɗa gaskiya." Ta ce ni da na ɗauki yara, ta ce ban realizing wai bana ba ma zuwa ƙauye ba. Ta ce sai wata rana da kika zo kika yi wani lecture, na ɗabi yara na mu je ƙauye. Ta ce wallahi sai kakanni suna sa ihu, wai sun ga tsofi da fuska haka haka, wai suna ihu. Wallahi ta ce yara suka sa ihu. Ta ce kuka ta sa, ai kuka ta sa, yara su ganin tsofaffi haka ba. To sun tashi a tiles, kin sun wanki a interlocks. Ba sani ba. Yau zaki je zumunci, wai zumunci zaki je ƙauye, motar ki da kika sa zaki tafi ƙauye a zumunci, sai kin sa soye, kin sa kaji, kin sa snacks, ruwa bottle water, an jera su. In za ba cikin su zai ɓaci, zaki mutu gobe da uban wa'annan yan ƙauye su ne gatan su. Wallahi na rantse miki da Allah, su ne gatan su. Ki ce kina ba da gudunmawa al'umma. Idan kika haka doka ma haka za mu zama damuwa. Iyayenmu na da, in an zo gida ko ba komai za a ba da ruwa. Yanzu ana kina taka gida ana kallon kafin ki, za ki ba da kafa ɗin banza, kafa ɗin wofi, kafa ɗin banza, kafa ɗin wofi. Ke ki nuna naki, a ce ga baban ku ta zo daga ƙauye ma, ai abin alfahari ne. War ana ta kora, sai a kokora su, a kokora su. Tsakani da Allah, wa yake alfahari da bariki? Wa yake alfahari da bariki? Haba mata, haba mata, mu fa iyayen al'umma ne. Tarbiyya yana kasancewa ne lokacin ba kin zo kin samu ciki ba. Cikin ma idan kika samu, kina Allah Allah lokacin ma ki samu wannan, ita in ta haihu, wannan din da kike gani ta haihu, ta haihuwan mata, wannan ta haihuwan maza, har ki zo kina ta banza, kina kafafa. Yanzu ba gashi nan ana IVF, ayi surrogacy ba? Ba gashi ana yi ba? Ana surrogacy ko? Kun san surrogacy? Ba ku sani ba? Ba ku sani ba? Shine a ɗauki shi haramun ne surrogacy, haramun ne kaɗan a musulunci. So in kin ji wani ɗan wanki zai shi yasa muke taɓo fannin fanni. Surrogacy yana cikin abin da yake ɓata mana al'umma. IVF shine wanda za ki ɗebi maniyin mijinki. Mijinki yana da matsala ko kina da matsala a ƙwayayenki, a yi boosting ƙwayayenki da magani, a zauna ɗauki maniyin mijinki a haɗa miki naki ne, wannan halal ne a musulunci. Surrogacy shine wanda za a je a siyo kwan wata mata, a je a siyo, ana sayarwa, akwai ana sayar da turawa, ana sayar da na larabawa, ana sayarwa, sai a siyo kwanta ko kuma a siyo maniyin wani, a zo a haɗa miki a cikin ki, ki haifi ɗa. Da shi da zina me bambanci? Ba ɗan shege bane wannan? Eh, Ko kuma a nemo wata yarinya daban a kawo ta, bai sadu da ita ba physically, amma an ɗebi maniyin shi an dasa mata, tana aihuwan yaro sai a bawa masu shi, sai a biya ta kuɗinta, an gama contract, sai a harshe. Shi ne surrogacy ko likita? Faɗa zai bayani, bayani su ji. In ne shi ne na faɗa yanzu, ai kujar na faɗa. Shi duka surrogacy ne muna faɗa. Duka ba surrogacy, donor sperm da donor eggs kenan. Wancan su ba sunan shi daban. Yawwa, alhamdulillah. Surrogacy shine wanda ake dasawa a cikin wuta. Su ne masu donor. Su ne masu shi ne. Kun gane bambancin? Kun gane bambancin? Shi ne duka surrogacy ne. Shi ne nake gaya miki ba, wannan ma ana kira shi surrogacy. Masu donor ba ana kira surrogacy. Ana kira, tsaya ki ji, dukansu haramun ne. Dukan guda ɗaya ne halal. Baiwar Allah, ku ji abin da nake bayani kenan. Ɗaya ne kacal halal. Wanda yake halal din shine IVF. IVF shine halal. Amma duk wanda za a ɗauko wani abun wata ko abun wani a haɗa haifowa da wani yaro, to haramun ne. Ki gaya min yara nawa ne a haramun a duniyan nan da muke da su yanzu? Na? Ban ji ba. Yawwa, wanda yake halal, muna ganewa, wanda yake halal shine kin je asibiti, ina da medical, ina da matsala, muna ganewa, ina da matsala, watakila ƙoyaye na ba sa boosting, suna nan ba sa girma, sai medically sai aka bani wani magani sai ya girma, sai aka ce za a ajiye ni a asibiti, maniyin mijina yana da lafiya, sai a ɗauki a ajiye ni a asibiti don a monitoring da magani saboda ya zauna a level ɗin shi, sai a kuma ɗauko maniyin nan sai a haɗa da wannan sai in haihu, amma dai maniyin mijina ne kuma ƙoyaye na ne, wannan halal ne. Mun gane wannan? Shi kuma wannan na surrogacy da muke faɗa na haramun ɗin, muna ganewa, ana zuwa ne kwanki yanzu ba gashi an ce kwata-kwata, a ce sai likita ya ce kwata-kwata ba zan aihu ba, ƙoyaye na sun mutu. Muna ganewa? Sai ya ba mu shawara sai dai a ɗauki ƙwan wata mata balarabiya ko 'yar Afirka 'yar wana, ba mu ma santa ba, sun bayar da shi a asibiti, sun ajiye, sun siyar, sai mu je mu siya, sai a zo a sa mu. Kinga ba nawa ba ne, amma maniyin namiji na shi ma haramun ne. Ko kuma mijina yana da low sperm count ko yana da zero sperm count, shine maniyinsa zero, ba komi, ba bisin, sai a ɗauko na wani ƙato da ban san shi ba, shi ma sai a zo a dasa min, haɗa da ƙoya ne, sai mu aihu. Dukan wayannan haramun ne. Kin gane? Kin ga wannan da aka yi na IVF, ai ƙoyayi na ne aka gyara. Kamar ban da lafiya ne, kafa hannuna ya karye, aka gyara, ai hannuna ne. Haka ne ko baka ba ne? Yawa. To wanda aka ɗauko na wani, yanzu in aka samu hannuna ya balle, aka samu hannun roba, nawa ne? Kowa ya gashi ba hannun roba ba ne, halittar Allah ne. To haka ake nufi. Mun gane wannan? Bismillah.